Assalamu alaikum, barkanku da dawowa. Abin da za mu yi magana a kan shi yau shine table. Za mu yi bayani yadda ake sa table a Overleaf. Abin da za ka fara yi a farko shine a cikin document ɗinka ko a ko'ina kake so ka sa table, table ɗin naka ya fito, za ka fara da begin. Ga shi begin. A nan cikin begin ɗin za ka rubuta table. Ga shi nan. Da ka rubuta table, zai kawo maka format ɗin da table ɗin naka zai zamanto. Wannan centering ɗin yana nufin table ɗinmu zai fito a tsakiyar aikinmu. Daga nan begin tabular, gashi nan wannan CC ɗin da muke ga a nan ciki shi ke nufin columns. A nan kuma da yake da and ɗin kuma, a nan ne za mu sa rows ɗinmu, abubuwan da muke so ya fito a rows. Yanzu za mu ba table ɗinmu suna, kowane suna ma kake so, zan sa shi kawai H. To, bari mu yi compiling ku ga yadda table ɗin zai fara fitowa kafin mu sassa abin da muke so. Kun ga gashi yanzu yana nufin kawai muna da column guda biyu, da nan gefen da nan gefen. To, yanzu abin da za mu yi shine za mu ƙara yawan columns ɗinmu. Duk muka sa wannan straight line ɗin, shine zai kawo layin da ke gefen column ɗin, wani irin wannan layin da muke gani a nan. To, yanzu kenan muna da column guda uku. A nan kuma za mu sa abubuwan da muke so a row ɗinmu. Yanzu za mu iya sa name and, duk bayan and to shine zai zamanto sabon row kenan. Muna iya sa age, sai mu ƙara wani and, sai mu sa sex. To gashi a nan kuma shine row ɗinmu na ƙasa. Za mu iya sa yanzu name Asma'u, age 30, 20, sex female. To yanzu bari mu yi compiling table ɗinmu mu gani. To kun ga gashi name, age da sex. So yanzu in kun lura, table ɗinmu baya da horizontal line ko ɗaya. Idan muna son mu ƙara horizontal line, abin da za mu yi shine za mu zo a nan, za mu sa H line. Za mu zo ƙasan wannan shi ma mu sa H line. Za mu zo ƙasan wannan shi ma mu sa H line. Gashi. Kun ga gashi, ok, bai kawo mana ƙasan layin ba. Female height. Ok, to kun ga nan muna da kuskure. Ya kamata a ce mu sa wannan slanted line ɗin guda biyu, shi zai nuna wannan shine ƙarshen wannan row ɗin namu. To kun ga gashi yanzu, gashi ya kawo. To yanzu bari mu ƙara wani row ɗaya. Za mu kawai zo nan ƙasa ne mu ƙara sa, yanzu mu ce Muhammad and age 19 and ce sex male. Sai mu sa wannan layin guda biyu. To za mu ƙara sa H line a nan. Kun ga gashi na da sabo. Yanzu a ce muna son mu sa ma wannan layin namu, mu sa mishi bold saboda mu nuna cewa shine title ɗin table ɗinmu. Za mu zo nan gashi, idan muka yi selecting ɗin shi, za mu sa capital B kamar yadda muke sa bold a MS Word. Wannan shi ma za mu zo mu yi selecting, mu sa mishi wannan ma haka.
Gashi ya zama bold. Abu na gaba shine yanzu za mu yi magana akan caption da label. Caption kuma gashi wannan, duk abin da ka sa nan, wato sunan table ɗinka. Sorry, personal information. Zai zamanto shine sunan table ɗinmu. Shi kuma wannan label, idan a ce yanzu kana so ka yi amfani da sunan, ka yi referring to wannan table ɗin a cikin rubutunka. Yanzu misali a nan za mu ce referring to table. To yanzu duk sunan da muka sami shi a nan, misali muka sami shi T1, to idan muka zo nan sai muka ce referring to table, referring to table, sai ka zo ka ce ref, gashi ref. To sunan da ka sa ma table, ka zo ka ce ref T1. To bari mu yi recompile. To kun ga yanzu gashi ya kawo sunan table ɗin mu, abin da ka sa a caption ɗin shine sunan table, sannan kuma gashi yanzu it's referring to table, gashi table 1. To anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin namu. A bidiyo na gaba za mu yi magana yadda za ka sa equations da formulas a cikin Overleaf. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi like, kuma ku yi share da 'yan uwa da abokan arziki. Na gode.